Ku rabu da maganar Gawuna is coming, ku je kowa ya nemo saiwar gawo a cikin ku ya tanaje ta, ya tsima ta, za ku ga tana kumfa. Ku dinga shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Tana ɗauke fargaba ƙwarai da gaske, tana maganin bugawar zuciya, tana ɗauke damuwa. In Allah da kowa ƙi'a ta faɗa muku, ba za a samu heart attack a tattare da ku ba. Saboda haka Mr. Chibuzu, ka tanaji saiwar gawo, na san akwai ta a ƙauyen Daburau, ka jiƙa ta. In Allah yadda in kana shanta, idan waƙi'a ta faɗa muku ba za ka yi a paralyze ban Allah da heart attack ba zai kama ka ba a matsayinka na musulmi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To abin da yake tafe da ni, na zo na yi wa al'ummar ƙaramar hukumar Dala albishir. Kamar yadda ya saba, ɗan majalisar mu na tarayya Honorable Aliyu Madaki ya ƙara kantamo manya-manyan ayyuka na alkhairi, ya tunkaro ƙaramar hukumar Dala da su. Kamar yadda muka sha faɗa a baya, dama shi Ali Madaki zaɓarsa alheri ne, kuma zaɓarsa sadakatin jariya ce. To alhamdulillahi, Allah yana ta tabbatar da abin da muka faɗa. A wannan karan mutanen Dala za su gangwaje, za su warwasa. Ya kantamo mana manya-manyan ayyuka na alheri. Daga cikinsu akwai aikin titi da ya ɗauko za a yi a mazaɓu guda uku, ɗaya a mazaɓar Yalwa, ɗaya za a yi a mazaɓar Goburawa, sannan za a yi titi ɗaya a mazaɓar Gwammaja, waɗanda gabaki ɗayansu mazaɓu ne na ƙaramar hukumar Dala. Saboda haka 'yan ƙaramar hukumar Dala, ba abin da za mu ce maka sai dai Allah ya saka maka da alheri. Sannan kuma abu na biyu, yanzu haka al'ummar gabaki ɗaya mazaɓin ƙaramar hukumar Dala gabaki ɗayansu, ɗan majalisar tarayya Honorable Madaki ya sa oda an kawo kayayyaki, za a sa hasken fitila ta sola a gabaki ɗaya ƙaramar hukumar Dala. Babu wani lungu ko wani saƙo da yake cikin ƙaramar hukumar Dala da ba za a shiga a sa wannan fitilar ba. Alhamdulillahi, muna fatan insha Allahu a ƙarƙashin gwamnatinsa, kafin ya gama wannan wakilci na shekara 4, in Allah ya so ya yarda, sai ya maida cikin ƙaramar hukumar Dala ya zama kamar birnin Doha na ƙasar Qatar saboda haske. In Allah ya da wannan sola sai ta haska ko'ina. Sannan bayan haka an ɗibi mutane, ya aiko an ɗauki list na mutanen ƙaramar hukumar Dala, ya samo musu tallafi, ya samo musu gurabe na tallafi da za a rage musu raɗaɗi. An sa mutane sama da mutum 15,000 wanda za su amfana da wannan tallafi. To alhamdulillahi, wannan rabul ba abin da za mu ce maka sai dai Allah ya saka maka da alheri. Sannan kuma mutanen ƙaramar hukumar Dala gabaki ɗaya, ku zauna cikin shiri. Akwai shiri da ɗan majalisa ya deputy minority leader namu ya sake yi, wanda ya yo oda, akwai shinkafa za a shiga da ita loko da saƙo na gabaki ɗaya ƙaramar hukumar Dala. In Allah ya da wannan tallafi sai ya taɓa kowane lungu, kowane saƙo sai ya samu. Kuma muna kira ga al'umma, idan yau kai ka samu wani bai samu ba, to in Allah ya gobe wani zai samu, kai ba ka samu ba. Ko da ba a baka ba, za ka ga an ba wanka ko an ba ƙaninka ko an ba maƙocinka. In Allah ya da wannan alheri nasa zai karaɗe gabaki ɗaya ƙaramar hukumar Dala, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda muka sha faɗa a baya, alheri ne shi dama, alheri ne. Duk wanda ka ga yana magana cewar bai ga alherin da ake ba, to cikin biyu ɗaya ne, ko dai abin bai zo inda yake ba, ko kuma a'a, mahassadi ne kawai, hassada ce ta rufe masa ido da ƙiyayya. Amma ina tabbatar maka waɗanda suke cewa ma ba sa ganin alherin da ake yi, in Allah ya da a wannan karan nan gaba kaɗan su za su zo su dinga faɗa irin wannan abin da nake faɗa alherin mai girma ɗan majalisa Sama Daki, nan gaba ma su za su zo su dinga faɗa waɗannan alkhairai.
Irin wannan rabon fa da kake magana da ake zuwa ana yi a local government da irin wannan 'yan majalisu suke yi, za ka ga wasu ba sa baya kaiwa ga gurinsu, waɗanda ake bawa suke rabawa su suke danne wannan abun su cinye, sai su ce sun raba.
Na'am. To mu alhamdulillah namu tsarin ba irin wannan ba ne, muna da tsari ingantacce, muna da aminan wakilai, aminai jajirtattu na Honorable Ali Madaki, muna da su, akwai su kowace chapter, kowace mazaɓa akwai wakilanta, Kuma shi idan ya tsaya zai yi abu, sai ya tsaya tsayuwar daka ya ga cewar an isar da haƙi zuwa kowane mai haƙi. Ba yanzu aka fara ba. Na dawo daga tafiya gab da sallah babba, ina zuwa na tadda abokanai na su Abba E Kulkul, su Garba Liman, kowanne ya shaƙi alheri. Dama ga sallah ta zo, kasuwa ana ciniki, ga kuma Madaki ya motsa. Na same su kowanne cikin alheri, ya karɓi alheri. Dukkanin 'yan kwamitinsa lokacin sama da miliyan 13 ya rabawa mutanenmu, abokananmu, 'yan kwamitinsa, kuma kowanne sai da ya ce abin saƙonsa ya je hannunsa. Saboda haka mu a ɓangaren gidan Madaki babu wannan, ba a yin rijiya ta bayar guga ya hana. Yana da aminai
Ba ka ganin wannan samun naku, ganin ku kuna 'yan gaba-gaba ne shi sa kuka samu?
Mutanen da akwai wanda ban san shi ba ma, ni ya zo muka haɗu da shi a hanya, ya kira ni muka gaisa, sai yake ce min da Allah ya ji an kira shi a nambar waya, ko na san wane ne Garba Madaki? Na ce eh, na sani mana, ƙanin Madaki ne. Sai ya ce wallahi ya kira shi, an sa shi a wani abu na alheri, kuma ya yi masa albishir an sa shi, wanda baya cikin 'yan gaba-gaba. A can gefe ni ya haɗu da ni ya tambaye, bai ma san wanda ya kira shi ba, ni ne na gaya mai wane ne ya kira ka. Saboda haka wannan tsari na gidan Madaki ba wai sai mutumin da yake na kusa-kusa na gaba ba, kowa zai samu. Wannan titina da za a yi guda uku, ai kaga kowa zai samu. Sola da za a sa a gabaki ɗaya lunguna da mazaɓu, kowa sai ya samu wannan hasken. Shinkafa da za a raba, kowa in Allah yadda sai ya same ta. Kuma yanzu tallafi da aka ɗauka sama da mutum 15,000 da za su amfana, dukansu kowanne makusancin Madaki ne ko ɗan gaba-gaba ne. Kawai alheri ne. In Allah ya haɗa ku da alheri, ya haɗa ku da mai arziki, to kuma kawai kun zama masu arziki. Saboda haka kuma a gaba ta biyu zan yi kira ga mutanenmu, abokananmu 'yan jihar Kano. Wato tallafi ne na kawo wa 'yan Gawuna is coming a matsayinsu na 'yan jihar Kano. Tunda 'yan jihar Kano ne 'yan uwanmu, ba za mu yi muku sake ba, tunda mun fuskanci waƙi'ar da take nema ta faɗa muku insha Allah, kuma in Allah yadda sai ta faɗa muku. Saboda haka ina tsoron kada a riƙa samun heart attack da bugawar zuciya, shi isa sai na kawo muku wani tallafi. Ku rabu da maganar Gawuna is coming, ku je kowa ya nemo saiwar gawo a cikin ku, ya tanaje ta, ya tsima ta, za ku ga tana kumfa. Ku dinga shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da daddare. Tana ɗauke fargaba ƙwarai da gaske, tana maganin bugawar zuciya, tana ɗauke damuwa. In Allah da kowa ƙi'a ta faɗa muku, ba za a samu heart attack a tattare da ku ba. Ba ma so a zo a sanar da cewa mai girma Gwamna Abba Kabir ya yi nasara a kotu, mu ji an tafi asibitin Murtala ana cewa can ne ɗakin 'yan Gawuna is coming, ko kuma asibitin Aminu Kano ana ina ɗan ɗakin 'yan Gawuna is coming, ko kuma asibitin Nasarawa ana ɗakin 'yan Gawuna is coming. Ba za mu so haka ta faru ba a matsayin ku na musulmi. Saboda haka muka ba ku wannan laƙani kyauta.
Masu cewa Gawuna is coming ɗin nan fa sun ce ma ya riga fa ya zo fa.
Ya riga ya zo? To shikenan.
Ɗan lokaci ake jira kaɗan da zai shigo cikin gari.
To idan kan ya ƙaraso cikin garin, na gaya musu su nemo saiwar gawo su jiƙa. Haka kuma ina kira ga Mr. Chibuzu na ƙaramar hukumar Madobi, wanda yake zuwa daga Daburau. Mr. Chibuzu wanda yake ɗan social media ne, shi ma sojan baka ne irinmu. Yana zuwa yana yawan taɓa mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da 'yan Kwankwasiya. Shi ma ga laƙani nan kyauta, Mr. Chibuzu, ka je ka nemi saiwar gawo. Na san akwai saiwar gawo a ƙauyen Daburau, ka tanaje ta, ka jiƙa ta, za ta yi maka amfani. Abinda isa ni sunansa nake mantawa, abinda isa ma kaga na san wannan Mr. Chibuzun, akwai wani uban gidana, wata ran muna kallon bidiyonsa tare da shi, sai ya ga an nuno shi, ya ce, "A wannan ai Chibuzu ne, har yanzu yana nan da surutunsa?" Sai na ce masa, "Chibuzu kuma?" Sai ya ce, "Eh, ai classmate ina ne." Sai ya ce lokacin da muke makaranta ne, idan za a ɗauko wanda za a sa a wasan kwaikwayon, ana neman wanda za a sa ya fito a Inyamuri, shi ake zaɓowa. Ya ce ka duba bakinsa, ka duba haɓarsa, ka duba leɓensa, ka duba hancinsa, ka duba idonsa, ka duba girarsa, rankatakaf ƙirar 'yan uwanmu masu girma Inyamurai Allah ya masa. Saboda haka idan za a yi wani abu na wasan kwaikwayo, shi Mr. Chibuzu ake ɗauka a kira. Saboda haka daga lokacin sai suke ce masa Mr. Chibuzu. Saboda haka ni ma na faɗa, ni ma ina gani sai na kalli fuskarsa na ce, ai ko kaga ikon Allah, ba shi da maraba da Inyamuran. Saboda haka Mr. Chibuzu, ka tanaji saiwar gawo, na san akwai ta a ƙauyen Daburau, ka jiƙa ta. In Allah yadda in kana shanta, idan waƙi'a ta faɗa muku ba za ka yi a paralyze ban, Allah da heart attack ba zai kama ka ba a matsayinka na musulmi. Kai ma na baka laƙani kyauta.
A ƙarshe wane kira kake da shi?
A ƙarshe kiran da zan yi ga 'yan ƙaramar hukumar Dala ne, ku ci gaba da yi wa Honorable Madaki addu'a, kuma ku tara waɗannan alkhairai da suka fara riskakku a yanzu. Wallahi insha Allahu so mun taɓi ne, so mun taɓi ne alheri a Dala. In Allah yadda kun zaɓi alheri kuma kun shuka alheri, kuma yanzu ga alheri ya fito kuna girbarsa, kuma za ku ci gaba da girbar alheri har illa ma sha Allah.